والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a duk inda suke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan uku 2025 miladiya. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu a cikin wannan watan na Ramadan mun keɓe ƙarfe 10 zuwa 10:30, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu rinka tattaunawa na minti 30 a kan siyasa a mahangar musulunci. Ko shakka babu, za mu ɗauki wannan littafi da yake hannuna, sunansa Mubahithun Jami'a min Kutubi Siyasati Shar'iyyati Nafi'a. Wannan littafi da kuke gani an wallafa shi ne, an haɗa shi kwanan nan daga cikin ayyuka na Afaq, Mu'assasatul Afaq at-Ta'alimiyya. Mu'assasatul Afaq at-Ta'alimiyya, kamar yadda ake faɗawa, ake faɗa da Larabci, da boko kuma a ce Al-Afaq Educational Foundation, wata cibiya ce da take bincike da kuma ƙarfafa dukkan wani ayyuka na addini da sa syllabus na makarantu da kuma wayar da kan al'umma a cikin rayuwa da ayyukan yau da gobe. Wannan ya jawo a cikin tarurrukanmu da muke yi da malamai, wanda wannan mu'assasar tana da membobi a state 20 na wannan ɓangaren arewa na wannan ƙasar tamu. Kuma mun zagaya dukkan wannan ɓangarori, an yi saminoni, an yi abubuwa. To lokacin ana shawarwarin ya ya kamata a ɓullowa al'amarin, sai malamai suka ba da shawara a ɗauki wasu fannoni guda huɗu ko biyar a yi rubutu a kai. A ɗauki ɓangaren siyasa a addinin musulunci da siyasa a yau da matsayinta, a tattara littattafan siyasar musulunci, a fitar da matsaya wanda musulmi za su samu wani hanya wajen fahimtar siyasarsu, ya zamanto rayuwar da suke akwai alaƙa ta kusanci da Allah a cikinta. Sannan kuma a ɗauki maƙasidu shari'a, manufofin shari'ar musulunci, shi ma a yi rubutu a kai. Sannan a ɗauki makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, domin yadda musulminmu ɗabi'unmu ya kasance kamar ba al'ummar da aka sani ba mai nagartattun ɗabi'un gaskiya da amana da sanin ya kamata, kullum ƙara raguwa yake da al'umma. To a ɗauko hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke wa mutane maganganu dangane da abubuwan da aka yi. To wannan ya sa aka yi rubutu akan wannan. Aka yi rubutu akan asalibul da'awa, yanda ake da'awa a yanzu, yanda kowa yake faɗa abin da ya ga dama lokacin da ya ga dama. Da'awa ta koma ta ci barkatai da yawa daga cikin wasu mutane sun mai da amfani da mumbara da wajen karatu da addini waje ne na morewa, waje ne na zagin mutane, waje ne na la'anta, waje ne na rigima, na faɗa. To wannan ya sa muka ce a yi rubutu abin da ya shafi da'awa ɗin a fanninta da ya take a musulunci, tunda mun san akwai kulliyatu da'awa a kowace jami'o'i da manhaji da tsari da musulunci ya zo na kira zuwa ga Allah. To waɗannan littattafai guda huɗu duk an fitar da su, alhamdulillahi. Wannan ɗaya ne daga ciki. Wannan shine littafi da ya shafi siyasa ta musulunci. To sannan kuma Aka yi dai tattauna, aka ce ya kamata a fitar da syllabus, wanda an yanzu haka kwamitin da aka ba sun gama aiki a kan shi. Har an zauna mun tattauna, mun yi gyare-gyare wanda zai fito a cikin wannan kwamiti ɗin. To shi ma wannan abin da muka ce kenan za mu yi. Wanzu saura kaɗan littafin shi ma ya fito. Shi kuma wannan littafin, abin da muka yi za mu yi a kansa, za mu buɗe islamiyoyi a arewacin Najeriya a inda babu islamiyya. Akwai garuruka da dama jahilci ya yi yawa, babu karatu, babu karantarwa. To kawai mutane, malamai suna birni, ana ta feleke, ana ta gwaninta, ana nuna ilimi, ana nuna riga, ana nuna mulki, ana nuna fantama da buɗawa. Ƙauyukanmu kuma suna cikin jahilci, jahilcin da ba za ka iya misaltawa ba, wanda ba su iya wankan janaba ba, ba su iya abubuwa da dama ba. Wannan shine ya jawo muka tashi muka ce mu yi wannan, mu buɗe mu karantar da al'umma. To wannan duk muna yi. To shi yasa na zaɓi wannan littafin in karanta da shi. Kuma wannan littafin da aka tashi haɗa shi, an samu wasu 'yan kwamiti muka bayar. Kuma na manta in ce wannan Mu'assasatul Afaq at-Ta'alimiya ɗin tana ƙarƙashin wanda ya ƙirƙiro ta, ya tara mu muke taimaka ma, shahararren masanin boko da masanin siyasa da masanin tarihin musulunci, musamman tarihin daular Uthmaniyya, Dr. Usman Bugaje. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ya haɗa mu, ya ba mu wannan aikin, ya ce ya lalle a matsayinmu na ɗaliban ilimi muna da abin da mu yi, muna da dalilin da zai kamata a ce mun yi wannan abubuwan. To wannan ya sa sai muka ware waɗansu jajirtattun malamai daga cikinmu muka kawwane wannan lajana. Akwai Dr. Umar Garba Dokaji, ya zama shine shugaban wannan lajana. Akwai Dr. Salis Isa Sa'id, ya zama memba. Akwai Dr. Yusuf Hajj Inuwa. Akwai Dr. Ali bin Muhammad Ibrahim. Akwai Dr. Jamilu Bello Bauchi, wanda yake shine sakatare. To wannan su ne suka zauna, sai muka ba su, aka ba su littattafai kusan guda bakwai, da wanda ma za su iya ƙaruwa, guda bakwai, aka ce su fitar da littafi ɗaya. Littattafan da suka duba suka fito da su, suka taƙaice su a wannan littafin, akwai shahararren littafin nan na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatu Diniya na Abul Hasan Ali bin Muhammad bin Muhammad bin Habib al-Basri al-Baghdadi ash-Shahiru bil Mawardi. Kowa ya san littafin Al-Ahkamu Sultaniya na Imamul Mawardi, wanda ya mutu shekara ta 450 bayan hijira. To aka ba su wannan littafi, yana da mahimmanci akan abin da ya shafi siyasa da hukunci da abubuwa. Sannan akwai Kitabul Giyasi, Giyasul Umam fi Tayyasu Zulam, wanda Abdulmalik bin Abdullahi bin Yusuf bin Muhammad Juwaini Abul Ma'ali ya wallafa, wanda ake mishi laƙabi da Imamul Haramaini, wanda ya mutu shekara ta 478 bayan hijira. Akwai shahararren littafin nan na uku da aka ba su mai suna A Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya na Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Abdussalam Ibn Taymiyya Al-Harrani Al-Hanbali Ad-Dimashqi, wanda ya mutu shekara ta 727. Akwai littafi na gaba na ɗalibinsa, a Turuqul Hukumiyya fi Siyasati Shar'iyya na Imam Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakr ibn Ayyub ibn da aka ba su. Akwai a Siyasatu Shar'iyya li Sheikh Uthman ibn Fodi, wanda ya mutu shekara ta 1232 bayan hijira. Akwai kuma littafi na shida, a Siyasatu Shar'iyya fi Dau'in Nusus Shari'a wa Maqasidiha na Imam Ad-Daktar Yusuf Qardawi, wanda ya mutu a kwanan nan shekara ta 1443.
Akwai littafi na bakwai da aka ba su, Al-Intikhabatu Bainal Ibahati wat Tahrim, zaɓe tsakanin halacci da haramci, wanda Husna Muhammadu Attar, wanda yake ma lakcara ne a Kulliyati Darid Da'awa wal Ulumul Insaniya ta Rafa a Falasɗin. To waɗannan shine aka ba su wannan aiki, aka ɗora musu su taƙaice waɗannan littattafan, su fito da abin da yake da alaƙa da mu yanzu, su yi bayani a cikin shi a cikin wannan littafin. To da izinin Allah suka gama aiki, aka ba malamai da dama suka duba littafin, ya zagaya, aka yi marhala ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har aka zo aka buga shi kamar yadda kuke ganin shi a haka. Bayan an buga shi, sun bugo shi, kafin ma a buga sadda aka tara kowane jiha, muka kirawo malamai guda uku, muka haɗa aka yi nazarinsa. Malaman nan da aka kirawo na fahimtoci daban-daban, akwai Ahalus Sunna, 'yan Izala ta Jos da ta Kaduna, malamai daga ciki, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai ma 'yan ba ruwanmu, akwai wasu masana. Duk aka haɗu aka duba littafin, aka yi gyare-gyare. Bayan an yi gyare-gyare aka koma aka buga littafin. To alhamdulillah, wannan littafi ya zama bugakke. Bayan an buga, sadda muka ƙara dukkan kiran ga baki ɗaya, muka yi daura samina ta littattafan guda huɗu. Seminar da muka yi a Abuja, muka kirayi state shida malamai ko ina a state shida ɗin nan, muka kira malamai biyar, muka kira biyar daga North Central kenan, state state ɗin nan da Abuja da Kwara da Niger da Kogi da Nasarawa da Benue da Plateau. Waɗannan jihohin duk muka haɗa su a Abuja, muka yi samina, aka karantar da malaman da aka kawo guda biyar, kuma kowanne aka ba su nusukan littattafan suka tafi jihohinsu. Wanda a wannan tafiyar nema mutanen Kwara a hanyar koma suka yi haɗari, har mutum biyu daga cikinsu, ɗaya Bayarabe, ɗaya malami Bayarabe, wani ɗaya Bahaushe, wanda suka rasu. Sauran kuma suka ji ciwo mai tsanani, wanda har mun je Ilori ɗin duba su, kuma Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, kuma sun ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske a ranar da washe gari za su mutu ba su sani ba, kuma sun ɗau niyyar za su sa a masallatansu, kuma mun je mun ga makarantunsu da masallatansu da iyalansu. Allah ji kansu ya gafarta musu. Waɗanda suka ji ciwo, su Malam Ali da wasu daga cikin 'yan uwanmu Yarabawa wajen mutum huɗu, su Abdul Gani su da sauransu dai, waɗanda duk mun je mun duba su a asibiti, wasu mun duba su a gida, wanda yanzu alhamdulillahi waɗanda suka ji ciwo duk sun ji sauƙi. To bayan mun yi wannan daurar, sannan muka taho ta North West, wanda muka yi ta a Jigawa. Muka kirawo mutum biyar malamai daga Kebbi, daga Sokoto, daga Zamfara, daga Katsina, daga Kaduna, daga Jigawa, daga Kano. Shi ma muka haɗu muka sa wannan littattafan guda huɗu, muka kirawo malamai aka karantar da su, muka raba musu su je su ya shiga al'umma su karantar da shi a masallatansu, su karantar da ɗaliban ilimi, domin harkar mu ta zama tsararriya natsatsiya. Bayan mun yi wannan, muka yi na North East, wanda muka yi shi a Gombe, wanda mutanen Yola da mutanen Taraba da mutanen Maiduguri da mutanen Yobe da mutanen Bauchi da na Gombe ɗin muka haɗu. Shi ma muka yi ni muka karantar da wannan littafi. Shi ma malamai biyar biyar suka zo, duk muka ba su suka koma da shi. To yanzu haka an umarci dukkan wannan malamai biyar biyar da jihohin nan 20 su koma su haɗa mutum ɗari ɗari na malamai, su ƙara wannan daurar da wannan samina ta wannan littafin. Wanda alhamdulillah zuwa yanzu jihar Neja sun samu malamai 200, sun karantar da su, sun nuna musu wannan littafin, sun karantar da su, sun nuna musu wannan littafin. Sannan kuma jihar Bauchi su ma sun samu mutum 100, su ma sun karantar da su wannan littafin, sun yi wannan daura ɗin. Jihar Yola, Adamawa su ma sun yi. Sauran jihohin kuma suna nan bayan sallah suna shiri za su zo su yi, su ma su yi. Bayan an yi wannan na ɗari ɗari ɗin, sannan kuma za a shiga ko'ina wata local government a kirawo masu karantarwa da menene. Abin da muka duba ya sa muke yin wannan, ya kamata mu koma harkar ilimi, ba harkar hargowa ba da lakca da kuri Da buɗawa da shiga social media, wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Da kace na ce da jayayya da zage-zage da cin mutunci a tsakanin malamai masu koyar da al'umma, wannan ko shakka babu ba koyar manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya bayu muka ce to bari mu duba mu koma ilimi. Harka duk wanda ya duba harkar addini harka ce ta ilimi, karantarwa da koyo, harka ce ta a faɗi menene ya zo a addini, ba harka ce ta huce haushi ta personal interest, mutum ya zo ya rinka faɗa personal abinsa, mutum ya rinka zo ya rinka kuri da abin duniyarsa da jib jib ɗinsa da gidajensa da nomansa da menene. Wannan ba harka addini ba ce. Harka addini harka ce karantarwa. Malamai Usman Dan Fodiyo da dukkansu karantarwa suka yi. Duk wanda ya kalli harkar Usman Dan Fodiyo, Usman Dan Fodiyo, Abdullahi bin Fodiyo, Muhammad Bello, littattafai suka yi, gashi na sinana, duk littattafai suka yi. Karantar da al'umma shine addini, ba zage-zage ba da cin mutunci da musu. To shi yasa muka wallafa waɗannan littattafan. Wanda yake so ya yi siyasa, to gashi, tunda ita muke ciki, dole sai ka yi ta, ita ce a ƙasanmu. To ya kamata mu yi ta mu fahimci me Allah yake nufi da mu ɓangaren shugabanci, musamman rigingimin da suke faruwa. Sai wani ya zo ya ce ai malamai sun ƙwace siyasa, kas shiga siyasa. To wa ya ce malamai ba za su yi siyasa ba? Ko da ban tsaya aka zaɓe ni ba, amma ina da haƙƙin wanda zai shugabance ni, wanda zai mun mulki, in ga nagari in ce a fito a zaɓe shi don in ji daɗin karantarwa ta. Ba wani ɗan siyasa da zai yaudare mu ya zo ya ce malamai sun shiga siyasa, malamai ta koma hannunsu, ko wani ya zo ya ce eh dama ai malamai ne da siyasa. A karatun wannan littafin idan muka yi shi zuwa ƙarshe za ku gane tsabar wani rashin fahimtar addini da rashin karatun addini wanda da yawa daga cikin 'yan siyasan mu suke ciki. Duk wanda ka ji yana cewa malamai ba su da ta cewa a addini, ba za su faɗi wani abu ba, za su yi wani abu ba, to wannan bai san addini ba, bai musulunci. Amma ba za ku fahimci haka ba sai mun shiga wannan littafin mun karanto muku hadisai da ayoyi da tarihin malamai da yadda suka yi siyasa. Kuma in kana ga wannan, ka je duk ƙasashen duniya, sai mu Najeriya nan za ku zo kuna ta cewa wai malamai ba za su yi magana akan siyasa ba. Waɗanda suka cancanta daga cikin malamai ba ma magana a siyasa ba, yanzu mu so muke su fito su yi takara, wanda suke da ilimin addini, suke da ilimin boko. Mun daina ba mai ido ɗaya. In dai ikonmu za mu karantar da mutane, mai ido biyu muke so ya shugabanci al'umma, wanda ya san addini, ya san boko, ya san administration, ya san tsarin gwamnati, ya kware a koma murɗa na administration da masu gwamnati, kuma ya san ayoyi da hadisai, ya san karantarwar musulunci. Mu shi muke buƙata. Mun gaji da mai ido ɗaya. Masu ido ɗaya ɗin nan wanda ba abin da suka sani sai boko, su suke shugabantar da mu duk tun daga 1960 har zuwa yanzu. Ina suka kai mu? Talauci ne da bala'i da fada da rashin tsaro. Kuma har yanzu su fito sun yi gwamna, sun yi sanatoci, sun yi ministoci, sun yi shugaban ƙasa, ba su ina na ƙasa komai ba sai tsabar talauci. Wai kuma yanzu su zo suna magana a ci gaba da barin su wai su yi siyasa, su ne 'yan siyasa. Ba wani ɗan siyasa, dukkan mu 'yan siyasa ne. Kuma za ku ji yadda siyasa take, dukkanmu masu shugabanci ne. Ka je ƙasashen waje ka gani, ka je Misira, Egypt, ƙungiyarsu ta Ansaru Sunna, kamar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, suna da fati na siyasa, Hizbun Nur. A shi suke da aƙidojinsu da abin da suka fahimta. Suna 'yan majalisunsu, sun ci gwamnoni, sun ci a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi na Mursi, su suka zo na biyu. 'Yan Brothers na can, Ikhwanul Muslimin, wanda za ka faɗe su a nan kamar 'yan Tajdid da 'yan Umma da MSS, duk wa'annan kamar suna danganta kansu ne da Ikhwanul Muslimin, suna da hizbi a can, suna da fati na jam'iyya. Sauran ɗariƙoƙi duk suna da fati. In ka je Sudan haka, Hizbul Umma ta Ansarul Mahadi ne, Hizbul Demokaratiyya ta Khatimiyya ne da Ƙadiriya da wasu ɗariƙoƙinsu. In ka je Hizbul Mu'tamarin Watsani na Ikhwan ne, Mu'tamarin Sha'abi. In ka je duk suna da fati-fati ɗinsu. Saboda su duk ƙasashen, in ka je haka, ka je dukkan ƙasashen Laraba na North West, na North Africa ɗin nan, Ka je Tunisia, su Imamul Gannushi, babban malamin addini ne, yana da fati. Ka je Algeria, suna da fati. Ka je Tunisia, suna da parties na musulmi wanda suka kafa. Ko da fatin baka ce yanzu in ka je Sudan zaka ga fati wanda aka kafa a baya da Kiristoci da me, kuma duk na addini ne. Amma saboda wannan fati din na addini, abin da yake so ya tabbatar shine adalci da sanin ya kamata da hana barna. Don haka in Kirista wanda yake da ra'ayin adalci da sanin ya kamata da hana barna yana ciki, ba magujen da yake da ilimin adalci, yake son adalci da hana zalunci da hana barna yana ciki. In muka yi fati, ba muna nufi fatinmu ba wai sai musulmi. Don ƙungiyar Izala ta yi fati, don Tijjaniya ta yi fati, don Ƙadiriya ta yi fati, ba sai a ce ba ɗan wannan. Akwai lokacin ma da ƙungiyoyin nan, Izala tana da fati, Ƙadiriya tana da fati, Tijjaniya tana da fati. Akwai lokacin da a ƙasashen waje in ka je za su haɗe ga baki ɗaya su yi Jabhatul Islam, su yi jabha, su haɗe ga baki ɗaya su ce mu duk masu magana ne akan musulunci, yanzu a ƙarƙashin hizbi ɗaya muka yi, a ƙarƙashin fati ɗaya muka yi. To mu ba za mu waye ba? Shikenan kullum so ake a jefa mu cikin rami, kullum so ake a kashe fitila a kawo tuwo a ce a haka za a ci, ba mai ganin kowa. Cin duhu, kullum so ake a yi cin duhu. Da haka ya kamata masu kishin addini hankalinku ya buɗe yanzu. Bin maɓarnata da bin maƙaryata da bin azzalumai, ba mu da uzuri wajen Allah. Abin da ya kamata mu zo mu yi tsarinmu, tsari na gaskiya, na amana. Ban ce ba wai dukkan 'yan siyasa da wannan hizbi din babu, akwai masu gaskiya dubbai a PDP, akwai masu gaskiya dubbai a APC, akwai masu gaskiya a NNPP, akwai masu gaskiya a PRP, akwai masu gaskiya a Labour Party, akwai masu gaskiya da amana. To mu su muke bi. In kana APC, mutanen kirki suna nan sosai wanda suke son gyara, suke son addini, suke son a yi daidai. A NNPP akwai su, a PDP akwai su, a APC akwai su, a Labour Party akwai su, a PRP akwai su, a menene. To mu duk waɗannan mutanen da suke ko'ina ya kamata su san cewa abin da yake gabansu shine kawo wannan gyaran da canji. Da haka magana a nan ba magana ce ta siyasa wani fati ba, magana ce ta menene abin yi, magana ce ta addini. Duk da lokaci ya taho, wannan duk muƙaddima ce, amma kafin ya ƙare ɗan lokacin da ya rage mana, bari in je shafi na 7, wanda na san da yawa daga cikin malaman da muka yi training na state guda 20 ɗin nan, da yawa goma goma, da yawa daga cikinsu za su bi wannan littafin domin sun san za a karantar da shi daga ƙarfe 10 zuwa 10:30, kuma za su bi. To yanzu 'yan uwana masu wannan littafin Mubahithu Jami'a min Kutubu Siyasati Shar'iyyatin Nafi'a, ku buɗe littafin ku mu bi a hankali. Kuma ina faɗa duk 'yan uwana ɗaliban ilimi da muka haɗu aka yi wannan daurar, duk inda kuka ji na karanto akwai kuskure, ina tashi a mun waya, in ya so sai in ƙara duba in gyara, in na zo washe gari sai mai gyara, saboda so muke gabaki ɗaya mu haɗu mu ci gaba. Wannan littafin shafi na 7, at-tamhidu aka fara shimfiɗa. Awwalan aka ce at-ta'rifu bis siyasati fi daw'i ahkamis shari'atil islamiyya. Definition na siyasa, me meaning, me ma'anar siyasa a hasken hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Abu na biyu, at-ta'rifu bil masalih allati alaiha in banat siyasatu shar'iyya. Ta'arifi, definition na maslaha, wanda a kan wannan maslaha aka gina shari'ar musulunci. To wannan shine abin da littafin ya shimfiɗa a shafi na 7. Aka ce at-ta'rifu bis siyasati fi daw'i ahkami shari'atil islamiyya, wanda muka ce shine na farko. Da farko sai aka ce ta'arifu siyasati lughatan wastilahan. Me ake nufi da siyasa ma a yaren Larabci da istilahan a shari'a? Me ake nufi? Terminologies ɗin in an ce siyasa. As-siyasatu fil lugha, abinda ake nufi da siyasa a lugha, yace amma kalimatu siyasati fa hiya masdarun min maddatin sinun wa wawun wa sinun, fasinu wal wawu was sinu asliyani. Sini ɗin nan Ya ce madda ce, masdar ne na madda da aka gina, akwai sin ƙeƙashashiya, akwai wawu, akwai sinu. Ya ce wannan sinun guda biyu a asalin kalmar suke. Wa inda wasliha ma'al ba'd takunu susu, in aka yi wasalinsa wasu sai su ce susu ake hiya. Wa hiya fil lughatu fi'lun, kuma a luga aiki ne. Wa ta'ati bi thalathati ma'anin, to wannan susu din tana zuwa da ma'anoni guda uku wanda da ita aka samu siyasa. Imma fasadun fi shay'i, imma abin da ya lalace, kama yuqalu susu ta'amu, abinci ya lalace, iza fasada wa dakhala fihi dudu, in ya lalace tsutsotsi suka shiga sai a ce susu ta'am. Aw yakunu bi ma'ana tabi'atil ƙarami wal judi, ko kuma susu a ce ɗabi'a ce ta karamci da kuma kyauta, kama yuqal al ihsanu min susi fulanin, al ihsanu min susi fulanin, a ce a ihsanu ai min ɗabi'atihi, yana daga cikin ɗabi'arsa. Wa ta'ati bi ma'anar ri'asa, kuma za ta zo a ma'anar shugabanci wanda ita muke ana. Ba muna ɗaukar ba siyasa bi ma'ana in abu ya lalace. Duk da dama malamai suka ce in dai aka siyasar son zuciya ta zo, to sai ta ɓata komai, domin asalin a siyasa daga cikin ma'anarta akwai ɓatawa. In dai son zuciya shiga siyasa, to zai ɓata komai. Akwai in karamci da ɗabi'a na shugaba, to sai a ce ya iya siyasa. In shugaba ne sai a ce shugabanci. Faqad yuqalu sawwasa yusawwisu siyasatan, kama yuqalu sasa yasusu siyasatan. Za a iya cewa sawwasa yusawwisu siyasatan, kamar yadda ake cewa sasa yasusu siyasatan. Wa yuqal sasar ra'iyya siyasatan, za a ce sasar ra'iyya siyasatan, kama yuqalu sistar ra'iyatu siyasatan. Duk ana faɗa haka. Wasusar rajulu umuran nasi, in aka ce mutum ya siyasanci al'amuran mutane, malam yusammi fa'iluhu iza malaka amrahum, wanda ba a ambaci fa'ilinsa ba in ya mallaki al'amarinsu. Wa min zalika qaulul Hutai'a, daga cikin wannan akwai maganar Hutai'a da yake cewa laqad suwista amra banika hatta taraktuhum adaqqa min at-tahini. Yace ka shugabanci al'amarin 'ya'yanka har ka basu suka zamanto yanda suka nuku suka yi laushi kamar yanda wani abin da aka niƙa ya laushi. Wa qad zahaba ba'du lughawiyyin ila jawazil qawli bisasi wa sisa alaihi, ay ammara wa ummira alaihi, walakin as-sawab huwa susu bi ishmam waw haraka shay'an min al-ya'i, li'anna at-tasyisa ja'at ala ghairi al-qiyas wa rubbama tahmilu ma'anan akhar. Yace wa qad yakunu dhalika al-ma'ana ghairu maqsud, kana yuqalu mathalan tasyisu masajidi wal madarisi. Yana magana akan kalmar siyasa in aka za ta iya zuwa a matsayin sisa wadda za a ce kamar ya an shugabantar da shi akan mutane, amma ya ce abin da yake cewa siyasa shine ya fi. Kana yuqalu mathalan tasyisul masajidi wal madari, yace siyasa tasyis zai iya zuwa ma'anar wata ma'anar da daban, ta ɗauki wata ma'anar ta daban, ba irin ma'anar da ake nufi ba. Mu anan za a iya cewa yuqalu mathalan tasyisus masajid wal madari, ya siyasantar da masallatai da makaranta. A iza u'tiyat laha tabi'an siyasiyan wa hakaza, idan ya yi ba su kamar matsayi na siyasa ko ya shiga da wani abu na siyasa a ciki. Izan fa siyasatu huna kalimatun arabiyya asliya fasiha. Dan haka in aka ce siyasa kalma ce ta larabci, ta arabi, ta fusha, imma min susu ya susu siyasatan aw sasa ya susu siyasatan, fa hiya bi ma'anar ri'asa, ita ce ma'anar shugabanci, wa husnin nazari fil umuri wat tadbir shu'un, da kuma kyakkyawan duba wajen tafiyar da al'amuran mutane da shugabancinsu. Wasa'isu ismu fa'il, in aka ce sa'is ismi ne, suna ne na mai aiki. Yuqalu zalika lishaks, ana faɗawa wani iza ahsana nazara, in yayi dubi mai kyau a mulki, wata daƙiƙa fil umur, ya bi al'amari daki-daki, filla-filla, ya yi abin da ya dace, to sai a ce mishi sasa ya wasa'isu. Wa tujma'u ala sasatin, Ana ijma'in akan sasa, 'yan siyasa kenan. Amma siyasiyun, in aka ce fa huwa ismun mansubun ila siyasati. In aka ce haza siyasiyun, wannan ɗan siyasa ne, suna ne da ake jinginawa zuwa ɗan siyasa. Wa huwa man ya'malu fiha, shine wanda yake aiki. Duk wanda yake aiki a cikin siyasa, sawa'un a cikin fati yana aiki kai da kawowa, yana kamfen, yana takara, ko yana cikin wanda za su zaɓi ɗan takara, ko yana aikin siyasa, sai a ce siyasiyun. Wasa wasa fulanun fulanan, ai jarahu fi siyasa au amalahu biha. In aka ce sawasa fulanun, wane yawa wane siyasa, kamar ya makotan ya mushi aikin siyasa, wato ya mushi aiki na shugabanci, na nazari, na komai. Wa yujma'u ala siyasiyin, kuma shi ma ana yin ijma'in aka ce as-siyasiyin shine jam'i na 'yan siyasa. Yace wasaisa'u huwa muntazimun faqari zahari kama ashara bidhalika ila Manzur fil lisan. Shi yasa wasaisa, wannan ƙashin bayan shi ake kira wasaisa, kamar yadda Ibn Manzur ya faɗa a cikin littafin na al-lisan. Wato kaga anan sai ya zamanto a siyasa kamar ita ce ƙashin bayan al'amari, domin wannan ƙashin bayan ɗin spinal cord ake cewa ko, wannan idan ya taɓu to mutum ya lalace. Don haka duk mutanen da siyasarsu ta taɓu to sun lalace, sun yi paralyze. Duk mutanen da ya zamanto 'yan siyasarsu 'yan daba ne, 'yan ƙwaya ne, 'yan luwaɗi ne, 'yan shan ganye ne da wiwi, marasa sanin kishi ne, to wa'annan sun lalace. Kamar mutum ne da ka cire man laka ko ka taɓa masa spinal cord ɗinsa, shikenan sai ka ga al'umma sun lalace. To duk da yake mun ce ba za mu rinka wuce lokaci ba, idan muka zo insha Allahu gobe sai mu sace a siyasatu fil lugha ta'ani, sai mu wannan abubuwan da muka faɗa sai mu ɗauka a siyasa a larabci me take nufi a wannan bayanan da muka yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.